Masoyiya ba macuciya ba, ba zan yi.
Ihu ya sanya tare da fashewa da kuka tamkar mace, sannan ya ɗora da faɗin, "Tabbas idan har abin da na gani gaske ne, babu abin da zai hana ni amincewa da buƙatar ka, boka." Murmushin samun nasara boka yayi, sannan ya girgiza kansa tare da faɗin, "Wannan aiki ba wani mai wahala ba ne. Ungo." Miƙa masa wasu layu yayi, sannan ya miƙa masa wani ruwa a cikin wani ƙoƙon kai na mage, sannan ya ci gaba da faɗa masa, ya ce, "Wannan layin ka tabbatar ka binne su a daidai gurin da kasancewa Hajiya Khalisat za ta tsallaka." Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Na nuna suna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Da hannunka za ka yi min kyautarta idan har kana so a ɗauki fansa akan wanda ya kashe maka ‘yarka. Wani ƙwarin gwiwa ne ya zo wa Alhaji Abdulrahman, ya kalli boka tare da faɗin, "To faɗa min, ina jinka." "Jaririyar abokinka nake so," cewar boka.
Da farko da ke na fara.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Da mamaki ya kalli boka tare da faɗin cewa, "Wani abokin nawa? Domin dukkanin abokaina babu wanda na san an yi wa haihuwa." Boka ya kyakyace da wata iriyar dariya tare da faɗin cewa, "Abokinka Kabiru, mijin Khalisat, matarsa na ɗauke da ciki, kuma bincike ya nuna mana cewa mace za a haifa. Ita nake buƙatar ka kawo min jaririyar a sadaukar da jininta." A zabure ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Ba zan iya ba boka, ya fi ƙarfin aboki a gare ni. Amini na ne kuma ɗan uwana ne, ba zan iya bayar da jininsa ba saboda biyan buƙatata." Dariya boka ya ci gaba da ƙyaƙyacewa da ita, yana kuma yana furzar da wani irin jangari daga cikin bakinsa. Sannan ya tsuke fuskarsa a lokaci guda tare da faɗin, "Shi ya aikata maka abin da idan ka ji kanka ba zai iya ɗauka ba. Duba nan, wannan kaɗai na iya baka tabbaci ka yarda da abin da nake faɗa ma." Yana gama yi masa maganar ya janwo wani ƙoƙon kai, ga dukkanin alamun ƙoƙon kai na ƙwarangwal ne kuma kan mutum ne. Wannan ƙoƙon kai cike yake da wani irin ruwa, ruwan kuma sai zaɓalɓala yake. Alhaji Abdulrahman zara idanu yayi yana kallon wannan ruwa da yake cikin wannan ƙoƙon kai. Nan take wannan ruwa ya rikide tamkar talbijin. Alhaji Abdulrahman ya zira idanu yana kallon wannan talbijin. Wannan abin da yake kallo ya nuna masa tun daga lokacin da Alhaji Kabir ya shigo gidansa har ya zuwa aika-aikar da ya aikata wa su Munirat, har ya zuwa wannan macijin da ya shige cikin jikin ƙaramar yarinya. Ihu ya sanya tare da fashewa da kuka tamkar mace, sannan ya ɗora da faɗin, "Tabbas idan har abin da na gani gaske ne, babu abin da zai hana ni amincewa da buƙatar ka, boka." Murmushin samun nasara boka yayi, sannan ya girgiza kansa tare da faɗin, "Wannan aiki ba wani mai wahala ba ne. Ungo." Miƙa masa wasu layu yayi, sannan ya miƙa masa wani ruwa a cikin wani ƙoƙon kai na mage, sannan ya ci gaba da faɗa masa, ya ce, "Wannan layin ka tabbatar ka binne su a daidai gurin da kasancewa Hajiya Khalisat za ta tsallaka, sannan shi kuma wannan ƙoƙon kan na mage ka ajiye shi a daidai gurin da ka binne layin, da kansu za su ɓace da kansu. Sai kuma wannan garin maganin ka tabbatar an sa mata shi a cikin abin da za ta ci ko kuma abin da za ta sha. Shikenan, idan ka yi haka, daga haka magana ta ƙare."
Ba zan yi kukan gamo da ke ba.
Juya su Alhaji Abdulrahman ya ci gaba da yi tare da faɗin, "Boka, ka ce daga haka shikenan buƙata ta biya, ko da wani ya ci abin da za ta ci wanda zan sanya garin maganin babu wata damuwa, saboda uwar gidana ce za ta girka abincin mu je mu kai musu." Dariya boka ya ci gaba da kyakyacewa da ita, sannan ya ɗora da faɗin, "Matuƙar ba mai ciki ba ce ba, amma idan mai ciki ce ta sake ta ci wannan abincin, to tabbas jaririn da za ta haifa shi ma ya zama namu. Tabbas ne ka kiyaye ya kasance cewa ba mai ciki ba ce wadda ta ci wannan abincin, sannan kuma kai ma ka kiyaye wajen binne layin, saboda idan ka kuskura ka tsallaka layar nan, ka fara tsallaka wannan laya, to ka sani cewa nan gaba fatalwa na iya bibiyar ka daga baya."
Aikina akwai nasara amma kuma akwai sammatsi, matuƙar ka kuskure kai ba daidai ba, to aikin na iya faɗawa kanka a madadin wanda ka aikata aikin domin sa. Ungwanan, boka ya faɗa yana miƙa masa wasu sababbin kuɗi tare da faɗin cewa idan ka fita ka samu tsoho ka bashi sadaka.
Dan baki ɗau so da magani ba.
Alhaji Abdulrahman ya karɓi kuɗin yana juya su cike da mamaki, sannan ya dubi boka tare da faɗin, "Sadaka kuma boka?" Gyaɗa masa kai boka ya sannan ya ce masa, "Eh, abin da na ce kenan, ka tabbatar ka yi sadakar kamar yadda na faɗa maka, babu ruwanka da abin da zai biyo baya. Idan ba kai sadakar ba, tabbas jinin ruhin fansa na iya addabar rayuwarka daga baya, saboda haka ya zama wajibi a gare ka ka kiyaye." Cikin girmamawa Alhaji Abdulrahman ya ce masa, "Zan yi sadakar kamar yadda ka ce, domin jinin Munirat ba zai taɓa tafiya a banza ba." Alhaji Abdulrahman sallama ya yi wa boka, sannan ya ɗebo kuɗi masu yawan gaske ƙarawa boka. Washe gari haka kawai na ji ban yarda da yanayin fargabar da nake ciki ba, kamar ina da masaniya. Na kira Alhaji Musa Lawan na sanar da shi halin fargabar da nake ciki. Yana zuwa gurina ya shawarce ni da cewa mu koma can gurin boka, domin idan akwai wata kafar da ya kamata a toshe, to a kuma toshewa tun da wuri. Washe gari tun da farar safiya muka tafi Katsina. Muna zuwa gurin boka na zayyano masa bukatata tare da halin fargabar da nake ciki da kuma ikirarin da Alhaji Abdulrahman ya yi. Boka ya tamkar bai ji abin da nake faɗa ba, yana ta wasu 'yan surutansa, sai zuwa can sai muka ji ya bushe da wata iriyar dariya, sannan ya ci gaba da faɗin, "Da ka yi ɗan jinkiri ya zuwa wani lokaci, da ya zuwa yanzu sai dai labarin ka ake yi." Cike da mamaki muke kallon boka, cikin haɗin baki muka ce, "Da yanzu na mutu kenan?" Gyaɗa kai boka ya tare da faɗin, "Eh, abokinka jiya ya bar nan, ya kuma nemi taimakona, kuma mun ba shi taimakon, mun kuma ba shi haɗin kai, mun kuma ba shi aiki, a yanzu haka yana dab da aiwatar da aikin da muka ba shi. Jikina har tsuma yake yi, na durƙusa ina roƙon boka, don Allah dan Annabi, boka ka taimaka, kada ka bari ya cutar da ni. Wata uwar tsawa boka ya buga mani, ba ni ba hatta Alhaji Musa sai da ya firgita, sannan ya ci gaba da cewa, "Ka san da Allah kake zuwa gurinmu? Ka san da girman Allah kake kawo bukatunka gurinmu? Kada ka ɓata min aiki, yanzu nan idan ka sake ka ɓata min rai, na mayar da kai agwagwa ko baƙin jaki." Alhaji Musa ne ya farar tare da faɗin, "A yi haƙuri boka, shi mai biyayya ne kuma mai bin umarninka ne a koda yaushe, a yafe masa, ya yi kuskure ne kuma ba zai ƙara ba." Boka nuna wani kare da yake tsugunne a jikin wata bishiyar ɗorawa. Ya fara karanto wasu ɗalasumansa na tsafi, nan da nan wannan karen sai ya rikide zuwa mutum, ya sake durƙusawa a gaban boka yana roƙon boka don girman Allah ya yi masa rai, ya mai da shi a rayuwarsa ta mutum, kada ya mai da shi kare. Nan da nan boka ba tare da ya saurari abin da wannan mutum yake faɗa ba, ya sake ci gaba da karanto ɗalasumansa na tsafi tare da nuna wannan mutum. Nan da nan wannan mutumin ya sake rikida ya zuwa baƙin kare, inda ya koma gindin wannan ɗorawa ya tsuguna yana ci gaba da zaro harshe waje.
Ba zan yi kukan gamo da ke ba, dan baki ɗau so.
Boka kallo na yi tare da faɗin, "Ka kiyaye, wannan karen da ka gani ba kare ba ne, mutum ne ɗan uwanka kamar kai. Bata min shiri yayi, shi yasa na mayar da shi baƙin kare, kai ma ka kiyaye." Ci gaba na da bashi haƙuri, ina ta faman magiya akan yayi haƙuri. Haka Allah ya taimake ni boka ya amshi tubana. Cikin tsananin tsoro nake magana da boka. Boka ya kalle ni tare da faɗin cewa, "A yanzu haka abokinka ya aiwatar da ayyuka guda biyu a cikin ayyuka uku da muka bashi, saura aiki ƙwaya ɗaya tak ya rage masa. Idan ka amince a yi aikinka akan nasa, to shi kenan." Bakina har rawa yake yi, na ce masa, "Eh, na amince, na aminta boka, a sanya masa mantuwa kada ya ƙara tuna abin da ya faru." Zaro min manyan idanuwansa boka yi, sannan ya ce da ni, "An gama, amma fa ka sani cewa aikinka mai matuƙar wahala ne, za ka biya kuɗi mai yawa saboda zan sanya aljani Migritu ya aiwatar da aikinka. Saboda aikin zai faɗa ne kan makaho kuma kurma, ko da na baka aikin ba za ka iya aiwatar da shi ba. Don haka zai matuƙar baka wahala." Da sauri na ce masa, "Na amince, ko nawa kake so zan biya ka akan wannan aiki." Kafe ni da idanuwa bokayi ya ce da ni, "Bana yanke kuɗi akan aikin da zan yi, amma kai nake so ka yi kiyasin kuɗin da zaka bani." Maƙudan kuɗin da ban san adadinsu ba na ɗauka na ba boka, sannan na ƙara da tambayarsa cewa wane irin aiki aka baiwa Alhaji Abdulrahman?
Domin ko zai zama ba wata.
Kallon da ya watsa min ne ya tabbatar min da cewa na yi kuskure a tambayar da na yi masa. Jikina a sanye na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Tuba nake boka, ya kai babban boka, sarkin bokayen duniya, a yafe min." Jinjina kai boka yayi sannan ya ce, "Ku tashi ku tafi, na sallame ku. Adadin ziyarar ka gurina ya ƙare. Idan ka kuskura ka ƙara shigowa gurin nan, ka shigo kenan, har abada ba za ka fita ba."
Godiya muka yi muka tashi muka tafi, sai da muka yi nisa da gurin boka sannan na kalla Alhaji Musa Lawan na ce da shi, me boka yake nufi da wannan bayanin nasa na cewa kada na ƙara shigowa gurin nan? Idan na ƙara shigowa gurin nan ba zan fita ba, ziyarata ta ƙare har abada. Alhaji Musa Lawan ya kalle ni tare da faɗin, taka ta yi kyau, ka gode wa Allah da ba canja maka halitta yayi ba. Yana nufin kar ka ƙara zuwa gurinsa, ba zai ƙara yi maka aiki ba, ka suka ɓata masa kayan aiki. Jinjina kai ne cike da matsanancin mamaki. Muna cikin haka kenan sai kiran wayar Alhaji Abdulrahman ya shigo wayata. A tsorace cikin damuwa na ɗaga na nuna Alhaji Musa Lawan. Cikin rashin damuwa ya ce, ɗauki ka ji abin da zai ce, ba tare da ya nuna damuwarsa ko kaɗan ba. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.